Suka je suka fasa mana ofisoshi, suka faffasa gidajen mutane, suka tattaki mutanenmu, amma ba mu ɗauki mataki ba don muna son Kano ta zauna lafiya.
Na jam'iyyar APC suke cewa ba su gamsu da shi ba. A matsayin ka na kakakin jam'iyya, ya kuke kallon waɗancan kalaman?
Wato gaskiya muna son tabbatar wa duniya da jami'an tsaro da ke jihar Kano, musamman kwamishinan 'yan sanda, wadda ajiya ya zauna da jam'iyya ko jam'iyyun nan guda biyu, jam'iyyar NNPP da jam'iyyar APC. Kuma bisa dukkan bayanan da aka yi, ya amince da cewa kowace jam'iyya ta je ta yi bayani a kan abin da ya shafi zaman lafiya. Jam'iyyar NNPP ba ta yi bayanin komi ba. Muna jan hankalin jami'an tsaro mu tabbatar musu da cewa mu APC ba tsoron kowa muke ji ba, kuma ba za mu ji tsoron kowa ba. Kuma wannan karan abin da suka laƙaya wa zuciyarsu ɗin nan, suka ɗaura laya a wuyarsu ta mutuwa, to mu ma mun ɗaura. Wannan karan ba za mu saurari kowa ba. Muna so kwamishinan 'yan sanda ya sani cewa idan har wani mahaluki zai iya fitowa a matsayinsa na ɗan ƙasa, a matsayinsa na mai da ya kamata ya bi doka da oda, zai zo yana cewa alƙalai ko su zaɓi kuɗin da aka ba su ko su zaɓi mutuwa, kuma a yi shiru, kuma mu yi magana gobe a ce mun yi laifi, wallahi ƙarya ne. APC ba za ta ɗauki wannan ba, ba za mu yarda da wannan ba. Kuma a samu kwamishina wanda yake riƙe da mukami na gwamnati, kuma ya yi rantsuwa da Allah a lokacin da aka rantsar da shi cewa zai kare mutuncin jihar Kano, zai kare rayuwar jihar Kano, zai kare dukiyar 'yan jihar Kano, ya zo yana cewa a fito a mutu, to ba za mu yadda ba wallahi. Idan su ba za su ji tsoron doka ba, kuma suna ganin doka ba daidai take da su fita ba, to mu muna so mu gaya musu a siyasance, in sun fita za mu fita, in sun yi zami. Ya kamata su jami'an tsaron su gane cewa wanda aka yi mana lokacin da aka yi declaring, ba tsoro muka ji ba, doka muka bi. A wannan lokaci an kawo sojoji jihar Kano, an kawo jami'an tsaro daban-daban jihar Kano. Bayan sun samu nasarar ma, suka je suka fasa mana ofisoshi, suka faffasa gidajen mutane, suka tattaki mutanenmu, amma ba mu ɗauki mataki ba don muna son Kano ta zauna lafiya. Wannan karan idan shari'a ta ba su, wallahi ba za mu fita ba. Muna gidajenmu da iyalanmu da kowa, mun yi imani Allah ne ya ba su. Idan shari'a ta ba mu, suka ce za su fito su yi barnan da suka yi, wallahi azimu za mu ba da umarnin mu ma a fita. So wannan clearly shi shugaban 'yan sanda na jihar Kano ya gane cewa mu APC ba fitinannu ba ne. Akwai SS suna ba da report kullum, suna faɗa, suna rubutawa, sun san APC ba fitinan ne jam'iyya ba ce. To amma ana ƙoƙarin a kai mu bango, ana ƙoƙarin a kai magoya bayan mu bango, ana so a tabbatar da cewa jam'iyyar APC tana shirya wani abu. Ba ma shirya komi, ba mu san shari'a ba, amma abin da muka dogara da shi, mun dogara da hujjojinmu ƙwaya huɗu, amma guda biyu ga sunan zan faɗe su. Ɗaya, an tabbatar da ƙuri'ar da aka zuba mana mara kyau a gaban kotu, kuma an ƙidaya, kuma mai shari'a ta karɓa, kuma an yadda da wannan shari'ar, domin a wannan lokacin sun ɗaukaka ƙara zuwa kotun gaba akan wannan hukunci da alƙaliya ta yi na karɓan wannan shaida. Sun tafi appeal court. Ni na tsaya wa APC a appeal court da ni da Dr. Musa Ilyas Kwankwaso. Aka je aka yi shari'a, ka koro ta cewa ba su lamunta ba, ba su yadda ba. Shari'a ta kori wannan shaidar da suke buƙatar a cire. To an yi wannan an gama. Ɗaya kenan, ya kamata su jira. Na biyu, mun yi ikirari cewa Abba ba shi da katin jam'iyya sahihi. Mun kai shaida, mun kai wa INEC, daga INEC mun karɓa, mun kai wa mai hukunci, mai hukunci kuma ta karɓa a matsayin shaida. To yaya za a yi abin da ba a yanke hukunci ba, ba a tabbatar ba, a zo ana ta ƙoƙarin tada hankalin al'umma, tada hankalin 'yan jam'iyyar APC, tada hankalin 'yan PDP, tada hankalin 'yan LP, tada hankalin 'yan kasuwa, tada hankalin mutanen da ba su ji ba, ba su gani ba, bayan kuma jami'an tsaro abin da suka ce za su kare dukiyoyin al'umma, za su kare darajar mutanen Kano, za su kare dukkanin wani abu da ya shafi tsaro ne a jihar Kano? Ya waɗansu za su dinga ikirari da suke ƙoƙarin ba da kawo tashin hankali kuma a yi shiru? Har yanzu ba mu ji an kama kowa ba, har yanzu ba mu ji an gayyaci kowa a cikinsu ba. Ikiraran nan tun shekaran ko jiya suka dinga yi gungu gungu, ga bidiyo nan yana yawo.
Wadda na yi imani da mu ne muka faɗi waɗannan abubuwan ko muka fito da su, da yanzu ana bin mutanen mu ana cewa ai jami'an tsaro sun gayyaci wani. To muna kira, wannan karan shari'a ce, kotu ce, ba malamin zaɓe ne zai declare ba. Idan kotu ta ba su, wallahi mun yi mun bi. Idan kotu ta ba mu, sai an bi. In kuma sun ce a'a, ta ƙarfin tsiya za a yi, to muna so ne mu gaya jami'an tsaro ba mu muka fara ba, su suka fara, don a samu tabbaci akan abin da jam'iyyar APC take faɗa. Amma mun yi biyayya da abin da.